Bismillahirrahmanirrahim. Bayarbiya, babi na 22. Kin ɗaura girki rana ne, Iyabo? A'a, na bata amsa. Iyabo, mu je kicin ki samu ki ɗaura girki tukunna. Ko a kicin ɗin sai ki yi sallah. Ni kuma zan taimaka miki da wanke-wanken. Ƙarfe 5 yaran gidan suke dawowa daga makaranta. Baki gyara musu ɗakunan su ba. Akan yaran nan za a iya korar ki. Ni dai binta na yi zuwa kicin ɗin, sai da na tsayar da sanwar shinkafa kaza tsaf, sannan na yi alwala na shimfiɗa ɗan kwali na gabatar da sallah. Ilahirin jikina babu inda baya min ciwo, amma haka na tashi ina gyara kicin ɗin ta karofuna wanke-wanke. Har dai girkin ya nuna aka juye a wata babbar kula ta salba. Na jera komai a teburi kana na wuce ɗakin yara. A hargitse kaca-kaca ina hawaye ina aikin nan. Sai na gyara ɗakin yara uku, kowanne da bayan gida. Ina gama na faɗa ɗakin matar gidan na gyara, ɗakin mijin ma ni na gyara. Bayan sallar magariba kuma muka fita ta bayan gidan da tulun wankin jama'ar gidan. Ta karofuna koya min yadda zan yi amfani da injin wankin. Hannuna tsabaragen gajiya rawa suke yi. A wajen wankin na samu na yi sallar magariba, a wajen na ci abinci. Ba muka gama wanki ba tsaf sai isha. Ga girkin dare zan ɗaura, ga wanke-wanken abincin rana. Falon ma yaran gidan da samarin gidan duk sun lalata. Haka na koma gyarawa na ɗaura girki. Kicin ɗin na yi isha, na jejjera kayan abinci a dining. Yaran gidan da matar gidan suna falon suna kallon wani shiri a talabijin. Ina shiga na yi sallar isha sai zazzaɓi ya rafke ni. Ko ina rawa yake a jikina. Abinci ma kasa ci na yi. Idanuna sai hawaye suke fitarwa. Iyabo, ƙarfe 9 ta yi, ki je ki sa ma yaran gidan kayan bacci. Samarin gidan kuma ki fito musu da kayayyakin baccin. Ki kunna wa kowane ɗaki turaren wuta. Ga guga fa baki yi ba. Ya kamata ki gama a daren nan, gobe ki tashi da aikin jerawa. Ai sai na rushe da kuka. Haba, kashe ni za a yi da aiki, wannan aiki sai ka ce jaka. Kafin rufe baki na ji wata murya daga ƙofar ɗakin ana ambaton Shekha, ma'ana tsohuwa. A zabure ta Karofi ta miƙe. Taso Iyabo, kin ji daure. Da ƙyar na bi bayan ta na je na yi duk abin da ya dace na dawo. Ina zaune sai guga nake, zuciyata kuma ta lula tunanin yayan Hamma da irin yadda muka rabu muna masu begen juna. Idanuna na lumshe ina fata da burin in zama mata a gare shi. Sai na gama gugar nan tsaf na yi wanka na kwanta. Abinci ma na kasa ci. Ina kwanciya wannan yarinyar da ta Karofi ta ce ita ma yar aiki ce, sai ga ta ta shigo. Ba ta jin Hausa, ba ta jin Turanci, sai yaren Senegal. 'Yar Senegal ce. Sai gaisuwar kurame muka yi ma juna. Cikin bacci na ji ana dukan kafaɗata. Zabura na yi na zauna, ƙirjina sai bugawa yake da na ga namiji a tsaye a kaina. Murmushi ya yi min ya ce min, zan sha shayi. Da wata muryar shi mai zaƙin gaske ya yi min magana da Larabci. Na fahimci me yake cewa ta dalilin shayi da ya ambata. A gajiye tulis na haura kicin ɗin sama, na je na dafo mishi shayi na kawo mishi. Yana zaune a falo ina harhaɗa hanya tsabar bacci da gajiya. Haka ne isa ɗaki na faɗa gado. Ban sake sanin inda nake ba sai da muka je kiran sallah. Iyabo, maza yaran nan ki je ki musu wanka su saka kayan makaranta. In kika ɗaura abincin karyawa sai ki yi sallah. Bani da zaɓi, haka dole na gabatar da abin da ta Karofi ta faɗa min. A kicin ma na yi sallah abina. Zuwa 6:30 na gama je da komai a dining, har matar gidan da mai gidan sun fito. Cikin harshen Turanci na gaishe su suka amsa min. Na juya na bar su nan. Da duku-duku na soma bi ɗakuna ina jera musu kayansu a durowa. Ƙarfe 8 ba ta yi musu a gidan ba. Masu zuwa aiki sun tafi. 'Yan makaranta ma haka. Tunda na shiga aiki ban fa zauna ba sai ƙarfe 5 rana na kammala komai, sai guga da ta rage min. Ita ma ina idar da sallah na shiga aiki. Yau babu abincin rana sai na dare. Na dai dafa ma yara 'yan makaranta taliya mai kifi. Na cire musu kayan makaranta, na yi musu wanka sai suka kwanta bacci. Ragowar abincin safe na ci, farfesun kaza ne da dankalin turawa sai dafaffiyar madara. Da ke da ƙwarin ki kin ga har kin gama aikin ki ƙarfe 4 yamma, aikin yayi sauri. Ina mayar da numfashi na ce, amma mama, azabar ta yi yawa, wannan aiki ai dole ya illata jikin mutum, bautar ta yi yawa. A ce in ka tsaya a tsaye tun duku-dukun asuba ba kai zaka zauna ba sai 4 yamma, shi ma 5 na yi zaka tashi ka shiga
hada-hadar girkin dare, ba kai zaka zamu kanka ba sai kusan 11 dare. Ta Karofi ta ce, wannan aikin shi ya fiye miki alkhairi. Duk yarinyar da bata zauna a gidan aiki ba to yawon ta zubar take yi. Kin ga kuwa ai zaman gidan aiki ya fiye mata ko? Sannan ina so in ja kunnen ki in gargaɗe ki. Kin ga gidan nan akwai samari har su shida majiya ƙarfi. Ki bi a hankali da su. A kullum in zaki shiga ɗakunan su ki yi addu'ar neman tsari. Allah ya kare ki daga sharrin su. Dan suna shigo da matan banza cikin gidan nan. Naga kuma ke yarinya ce, ki tsare darajar ki tunda ba abin da ya kawo ki ba kenan. Shiru na ina nazarin kalamanta, hankali na ya tashi. Lalle ina cikin tsaka mai wuyar fita. Wannan ai shi ake kira gidan tara. Girman gidan na soma hasasowa da yanda nake mara 'yanci a cikin gida. Ta yaya zan ƙwaci kaina daga wannan sharri? Ni kaɗai a gida sai samari garada. Shin idan ihu na yawa zai kawo min ɗauki? Na shiga tsaka mai wuyar fita. Tunanina sai ya koma gida. Bani da wani buri da ya wuce in koma ƙasata in ci gaba da rayuwa cikin 'yanci. Wannan tsoro da fargaba sai suka samu hallin zama daram a tare da ni. A ranar da na cika kwana 7, a ranar ta Karofin na taya ta ta haɗa kayanta tsaf. Matar gidan sai mata 19 na arziki. Ni dai ina kuka muka rabu.
Damuwa da fargaba sai suka aure ni. Na wuni ina bauta, da daddare kuma tsoro ya hana ni bacci. Ɗayan sashen na zuciyata ba shi da aiki sai begen Yaya Hamma. A duk dare da rana tunanin shi ne ke ɗan bani nutsuwa da samar min guntun farin ciki. Kowa ya san zuciyata bata iya son abu ba. Soyayyar Yaya Hamma muhalli sosai ta samu a zuciyata. Da na tuno siririyar fuskan shi mai ɗauke da fararen idanu, take sai in ji baƙin ciki ya yaye min. Amma fa son Yaya Hamma bai taɓa matsayi da darajar Gwadabe a zuciyata ba. Kawai dai ina ƙoƙarin binne son shi ne in fuskanci alƙiblar da take daidai. Ko da za mu dawo aure misali da Gwadabe, dole sai na auri wani namijin kafin hakan ta faru. Balle bana fata abin da zai sa in sake kai kaina inda ba san matsayina ba. Haka dai lokaci ya ta tafiya, tunani a koda yaushe shine abokin hira na. Dan ni da Malika ba ma iya hira sai dai maganar kurame. Kuma in ta tafi ɓangaren da take aiki ba ta shigowa ɗakin baccin mu sai 10 dare. A bugun gwajiye take shigowa. To a haka ne muke ɗan taɓa hirar da bata wuce ta minti 5 ba. Wasa wasa wata na 3 a cikin aikin gidan aikin. Duk wata wahalar aiki da hawa da sauka ta zame mun jiki. Kullum a cikin ciwon baya da na ƙirji nake. Abinci wannan bani da lokacin da zan ci shi a cikin nutsuwa. In aiki ya caɓe min ma sai in wuni ban ci komai ba. Gashi a cikin kwana biyun nan kullum sai Khalifa ya shigo ɗakin mu da daddare. Sai ya taɓa jikina a kullum in zai tashe ni daga bacci. Da na soma bacci sai in ji mutum a kaina, shayi dai shayi dai. Da yana zama a falo ne in dafa in kawo mishi. Amma yanzu sai yayi komawar shi ɗakin shi, dole in na dafa in shiga in kai mishi. Kullum da mace a gadon shi, babu ranar da na taɓa shiga ban ga mace a ɗakin shi ba. Wata ran tun daga ƙofa da zan ci karo da bareziya da pant a ƙasa. Haka zan ajiye in juya. Irin kallon da yake bina da shi shi yafi komai birkita lissafi na. Dalilin da ya so masa ni rama kenan. Yau tun safe na tashi da faɗuwar gaba da kunci. Ko da na shiga kicin ɗora abinci sai na yi zaman dirshe na saki kuka. A mugun takurar rayuwata take. Zuciyata babu daɗi, kaɗaici na neman haukata ni. Baka da wanda zaka yi magana ka ji daɗi, baka da lambar yan uwanka balle ka ji muryar shi ko zaka ji sanyi. Akwai namba Burodami da BC amma uwani ta haɗa a kayanta ta tafi da shi. Daga kaina na ji an ce, "Menene?" Ina ɗagowa muka haɗa ido da Khalifa. Ganin hawaye ne a fuskata caɓe-caɓe ya sa shi saurin miƙa hannun shi yana son ya share min. Da mugun sauri na miƙe na fita da gudu a kicin ɗin. Bayan na fita na je na saka wanki a injin, jikina har rawa yake yi. Da na dawo kicin ɗin na tarar baya ciki. Ajiyar zuciya na sauke na ci gaba da aikina. Sai na sake tsananta addu'a. Ni ce kullum cikin tsayuwar dare ina roƙon Allah ya tsare min mutuncina. Allah kar ya ba kowa damar ya tunkare ni daidai da maganar iskanci. Kullum cikin kuka da miƙa lamurana ga Allah. Khalifa bai daina shigowa ɗakin mu ba tsakar dare ba, sai dai kullum zai shigo ya same ni ko ina sallah ko da carbi a hannuna. Wasa wasa lokacin sai tafiya yake yi. Yau da gobe rayuwa sai garawa take yi. Kamar wasa yau wata na 6 a cikin gidan. Yau na tashi da farin ciki marar misaltuwa. Uwar ɗaki na ta faɗa min tun jiya akan in shirya zan je ijaza, ma'ana zan tafi hutu can Riyadh. Tun safe na gama ayyuka na tsaf, misalin ƙarfe 8 na safiya muka kama hanya, har da Khalifa ni da shi muna bayan mota. Uwar ɗakina da mijinta suna gaban mota. Zuciyata a cike take dam da farin ciki da ɗaukin son tozali da uwani. Ko ba komai ma yi hira mu ji daɗi. Tafiya muka yi sosai, ni sai yau ne na ga nisan wajen sosai. Muna isa bakin ƙofar gidan na gane gidan. Khalifa ne ya miƙo min wata takarda a cikin gidan saka wasiƙa. Ya min nuni da idanun shi akan in karɓa. Hannu na sa na amsa, ni dai jikina bai bani ba, tare da ƙunshin kayana dama nake. Sallama ne da uwar ɗakina, a nan take shaida min nan da sati guda za ta aiko Khalifa ya dawo da ni. Cikin zumuɗi nake ta haura benen. Sai dai bayana wani irin riƙewa yake kamar bayan tsohuwar da ta gaji da duniya. Ina ina huta har na ƙaraso hawan mu. Ɗakin da Hajiya Babba take na soma shiga. Na je na same ta da baƙin wasu Larabawa da nake tunanin masu ɗaukar 'yan aiki ne. A wulaƙance ta amsa gaisuwa ta. Abin ya dake ni sosai domin wulaƙanci ba abin so ba ne. Ke kika matsa musu kina son ki zo hutu ko? Don uwar ɗakin ki ta kawo ƙarar ki har sau biyu. Ta ce baki da aiki sai kuka. Dukan ki suke yi ko wani abin yaran gidan suke miki? Gashi na ga kin lalace har kin fi kyau sanda kika taho daga Najeriya. Duk wannan maganganun cikin ɗaga murya da harara take yin su. Ajiyar zuciya na sauke tare da cewa ina zaune ta ce in shirya mu je izaza. Ni ba roƙo na yi ba. Maganar kuka kuma damuwa da kaɗaici ne suke sa ni kuka. Ai bawa ba a iya raba shi da kuka, in ma na farin ciki ko kishiyar haka. To uwar tsari, to zan ki jira kira ta in ji Allah ya sa ba sallamar ki ta yi ba. Kin samu gidan mutanen kirki, duk cikin ƴan uwanki da kuka taho daga Najeriya albashin ki yafi nasu tsoka. Wata 4 ya rage miki ki gama biyan kamfani kuɗin su, daga haka kuɗi za su dinga zuwa hannunki. Ya rage naki ki san yadda zaki yi da su. Jin wannan daddaɗan labarin ya sa ni a farin ciki, don haka da murna na fita a ɗakin zuwa ɗaya daga cikin ɗakunan. Ina buɗewa na ga Hadiza na kwance tana hutawa, gani na ya sa ta washe baki. Yar halak kin ƙi ambato, ko awa guda uwani ba ta yi da yin maganar ki ba sai ga ki. Zama ni a katifa da ke kusa da ita. Uwani ta zo kenan yaushe? Na tambaye ta. Ai ina jin za ta kwana 5 haka, ta ma kusan komawa da rabon za ku gana ni. Ni gobe ma zan koma.
Gaisawa muka yi da juna. Iyabo, wannan rama haka kadda yake ma a cikin tsaka mai wuyar fita kamar ni kike. A jiya zuciya na sauke na ce, Hadiza, a tsaka mai wuya nake. Ni fa a gidan aikin da nake ko baccin kirki ba na yi saboda fargaba. Ga aiki kamar zan mutu. Bayana da ƙirji ciwo suke yi. Hadiza ta share hawayenta ta ce, talauci da neman na rufa ma kai asiri ne ya kawo ni wannan ƙasa. Akwai wata 'yar maƙotanmu bazawara ce, bayan ta baro gidan mijinta sai ta taho Saudiya aiki. Iyabo, a cikin shekaru 2 kacal iyayenta suka sauya, mahaifinta har mota yake ja, gashi ta gyara musu gida. To shine mahaifiyata ta matsa mu akan nima in tafi. Haka na bar mata yaron da nake goyo na taho. A gidan ma nike aikato ina lura da marayun 'ya'yana da iyayena. Sai gashi a gidan aiki saurayin gidan har wuƙa yake nuna min akan sai na bashi haɗin kai. To bani da zaɓi, dole haka na bashi haɗin kai yake biyan buƙatar shi da ni dan dole. Gashi ni ban san hanya ba bare in gudu. Yaba na dawo ijaza sai nake sanar ma Hajiya Babba halin da nake ciki akan a sake min gidan aiki. Kar ki so ki ga zagin tsaman naman da ta yi min. Da ƙyar ta yarda akan za a sake min gidan aiki. Ni gobe zan kama wani aikin. Kuka ne da tausayin mu baki ɗaya yake shirin cin ƙarfi na. Hakika na tausaya ma Hadiza. Dan kawai kana aiki a ƙarƙashin su sai su nemi tilasta maka abin da su san haramun ce. Ta yaya yaron gida zai haƙe ma mai aikin gidansu? Dan kawai ta taho ƙasar da ba ta ba tana neman guminta. Ya Allah ka dubi bayanka ka kawo mana ɗauki. Allah ka san zuciyarmu ba iskanci ya kawo mu wannan ƙasan ba. Neman kuɗi ne ya kawo mu. Allah ka kare mu da karewarka. Hadiza, na tausaya mana duka. Ni kaina a yau ba sai gobe zan faɗa ma Hajiya Babba ina son sake gidan aiki. Tun kafin Khalifa ya samu nasarar keta rigar mutunci na. Yaron gidan da nake aiki ne yake kawo min hari. Kullum ba shi da aiki sai kawo kala-kalan 'yan mata. Hadiza ta share hawayenta ta ce, gara mu sake gidan aiki ko Allah zai sa mu yi dace da irin gidan da Maryam ta samu. Baki ga Maryam ba yadda ta yi kyau. Gashi da za ta dawo ijaza, sababbin abayoyi aka sai mata gwanin sha'awa. Dan murmushin tausayin mu na kuma yi. Wani ina suka je ne? Sun tafi miƙe kafa da ganin gari ita da su Maryam. Wani ma baki ga ramar da ta yi ba. Juyin duniya ta ki faɗin matsalar ta sai kuka ba dare ba rana. Ana cikin haka PA ta rako wasu mata su huɗu, 'yan ƙasa Najeriya biyu sai 'yan Nijar su masu biyu. Yabo, ijaza kika zo yaushe? Ban ga shigowar ki ba. Dan murmushi ne na miƙe maka fita da PA. Yanzu zuwa na PA, Hajiya Babba ta sallami bakinta kuwa? Eh, sun tafi, yanzu haka ma airport take son tafiya, za ta ɗebo bakin Najeriya. In ce da ba cewa zaki a sake miki gidan aiki ba, dan abin da Hajiya Babba ta tsana kenan. Kai na girgiza tare da cewa gidan aiki kam zan canza domin samun tseratar da mutunci na. Ni bazawara ce, ina da yara uku, ga iyaye da ƴan uwa. Ai ba zan so in ɗebo musu abin kunya ba daga zuwa aiki in bari tarbiyyata ta taɓo. Murmushi PA ta yi min ta ce, wani hanzari ba gudu ba Iyabo. Da dirinki da kyanki. Ni na yi mamaki ma da kika zauna a gidan aikatau har na tsawon wata 6. Na yi tunanin harkar samun maƙudan kuɗi cikin sauƙi shi za ku ɗauka daga ke har uwani na gan ku tubarakallah. Da a fita ɗaya ma za ku biya bashin da kamfani take bin ku, kuma ku zama 'yan lele a wajen Hajiya. Da mamaki na dube ta. Dama akwai hanyar da ake samun kuɗi cikin sauƙi shine ba a nuna mana ba. Dariyar cin nasara PA ta yi min ta dafa ni. Yanzu ki koma. In Hajiya Babba ta fita zan zo ɗakin ku mu tattauna kafin na uwani sun dawo. Da wannan zancen muka rabu da PA. Ina juyawa da zumar koma ɗaki na jiyo muryar uwani. Iyabo ta kirayi sunana. Da sauri na juyo muka haɗa ido. Ba ƙaramin ramewa uwani ta yi ba, sai na ga ta yi wani irin haske. Take gabana ya faɗi. Tana ƙarasowa muka runguma juna sai kuka kamar ƙananun yara. Su Maryam kuma suka yi shigewarsu. Daga uwani ne na riƙe kafaɗarta. Uwani kin rame da yawa, sai na ga kin yi ɗanye kamar mai yaron ciki. Sai ta sake fashewa da kuka. Ɗakin da babu kowa a ciki ta ja ni muka shiga. Iyabo, ina cike da nadamar baro ƙasata. Ina mai cike da fargaba da tashin hankali marar misali da za a misalta balle har a fahimta. Iyabo, ciki ne da ni na tsawon wata 2. Da sauri na toshe mata bakin ta tsabaragen tashin hankalin da na tsinci kaina a ciki. Matar aure da cikin da ba namijinta ba, na faɗa a cikin raina. A fili kuma na ce, wani baki faɗa mishi ke matar aure ba ce? Na faɗa mishi da kwaɓaɓɓen turanci na, amma Iyabo ya ƙi yarda. Kullum cikin dare sai ya baro matar shi ya zo ya tare a ɗakina. Kuka da magiya baya hana shi aikata komai. Na dawo da tarin kuɗin da ban san iyakar yawan shi ba. Musamman da na ce mai ciki ne da ni. Ya bani kuɗi masu yawa ya ce in tafi kar in dawo. In matar shi ta gane shi ya yi min ciki, da ni da shi za ta haɗa ta kashe. Yabo, abin da baka yi da ƙuruciya ba sai da aure a kanka. Me zan ce da Hafizu? Me zan ce da su Hajiya? Kuka ne ya ci ƙarfinta, ni ko sai kallonta nake ina auna girman abin. Cikin dauriya na ce, da Hadiza ta ce jibi za ki koma, can gidan ke son komawa? Kai ta girgiza. Ina ta tunanin ta hanyar da zan bullo ma da Hajiya Babba ne. Na ga irin ɗibar albarkar da ta yi ma Hadiza da ta buƙaci soya gidan aiki ne. Ni Iyabo, yaya zan yi da cikin nan? Wallahi uwani ban sani ba. Ƙasa ba taka ba, amma bari Hajiya Babba ta dawo. Ya zame mana dole mu tunkare ta ko dafa mu za ta yi ta ci. Ki share hawayenki, Allah zai kawo mana mafita. Taso mu koma cikin mutane. Hannunta na kama muka koma ɗakin su Hadiza. Duk cikin mu aka cire Maryam babu wacce take walwala, sai kuma baƙi da ba san dawar garin ba. Fiye ce ta leƙo Ya fito ni da Uwani. Ta shigar da mu wani ɗaki kamar na ajiyar kaya ne haka, amma da alamu a nan ita take kwana. Ku zauna, ga katifa. Zama muka yi kamar yadda ta umarce mu. Cikin sakewa PA ta so yi mana bayanin da tuni ya kwance lissafi da notukan kaina. Uwani kuma sai hararar PA take yi. To, harka ce ta arziki ta sa na kira ku. Matsawar kuka amince da abin da na kawo muku, wahalar ku ta zo ƙarshe. Ai kamar ku kun girma aikin gida, sai dai a haɗa ku da manyan alhazai ko manyan hajiyoyi da za ku dinga ban gishiri in baka manda. Ku ba yara ba ne, kun dai gane wannan lissafin ai. Uwani ta balbalin ta miƙe cikin jaraba da masifa tana nuna PA. Mu rasa a ƙasar da za mu yi iskanci har sai mun zo Riyadh a inda muke jin ƙamshin ɗakin Allah, kuma har kike mana tayin maɗigo? To Allah ba take ba. Allah ya tsare mu da shari irin naki. Tur da tsufa da furfurarki da tijewar biri. Iyabo, mu je kin ji? Kafin in hasala in kashe matsiyaciya. Jikina a mace na miƙe muka fice. Fitar da ta yi daidai da dawowar Hajiya Babba da tarin mata. Mata aure da ƙananan yara da 'yan bana bakwai. Sanin da dawowa Hajiya Babba. Wani ta faɗa a tsorace, wani kallon uku saura kwata ta yi mana daidai fitowar PA. In ce dai lafiya ko? A'a, ba lafiya, akwai gagarumar matsala. Na yi maza na ce, kallon mu ta yi. Ta kalli jama'a ta da wa'inda da ka gansu ka san a galabaice suke. PA, ki jira waɗannan a yi musu yadda ya dace, ko kuma mu je. A bayan muka bi ta zuwa inda take ganawa da baƙi. Labarta mata halin da Uwani take ciki ne da halin da nake ciki a nawa gidan aikin. Tare da roƙon a sake mana gidan aiki kuma ta taimaka ta zubar da cikin jikin Uwani. Lalle na ɗebo jagwal. Ko kuma na kira ku da alaƙaƙai. Ku sa kunnuwanku da kyau a garin nan, ganin maganin zubar da ciki ai aiki ne jajaz. Za a iya kama kuma matsawar kuka zubar da cikin nan. Wata 6 da kama aikin ku sai tarin matsaloli. Shi wanda ya ɗibga miki cikin ya san abin da ya aikata, kin faɗa mishi? Eh, ya sani, har ma ya bani kuɗaɗe ya ce in na tafi kar in dawo, don in matar shi ta fahimci shi ya min ciki za ta kashe mu duka. Dariya Hajiya Babba ta kwashe da shi, ta ɗauki waya ta daddana. Jim kaɗan ta soma larabci tana faɗa ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ajiye waya ta yi tana tsaki. Ku tashi ku bani waje. Ya ce zai kawo miki maganin zubar da cikin zuwa gobe. Sai ki zauna da shirinki. Ke kuma zan duba lamarinki, ku je ku tashi ku je. Ni na tallafa ma Uwani ta miƙe jikunan mu a mace. Haka wannan ranar ya kasance mana cikin tufka da warwarar al'amura. Yaya Hamma na tuno da irin kishin shi. Take na lumshe idanuna hawaye suka gangaro min. Yara na kuma tunowa da ubansu. Take murmushi ya subuce min. Takardar da Khalifa ya bani na ciro a ledar kayana na farke ta. Kuɗi ne sababbi suka zubo masu yawa a mimmiƙe. Uwani ta dube ni ta ce, wannan kuɗaɗen fa Iyabo? Saurayin da nake faɗa miki Khalifa na gidan da nake shine ya bani da suka sauke ni a ƙofar gidan nan. Uwani, baki bani labarin wuyar aikin gidan Larabawa ba. Dan murmushin dole ta yi min ta ce, sawun giwa ne ya take na raƙumi, amma duk wata azaba ta tabbata a aiki a gidan Larabawa. Wuni guda cir mutum a tsaye kamar jaki. Sallah ma sai kayi da gaske kake kwacewa kayi. Iyabo, abun babu sauƙi, ni duk ƙasar ta ishe ni, gida nake son komawa. Hafizu kuma baya nan, yana can Kanada, ko a wani irin hali yake sai Allah. Dan ba mu yi waya da shi ba. Hajiyar mu ce take faɗa min. Sai hankali na ya koma gida. Ya kamata ki kira Burodami da BC ke ma ai. Baki na taɓe na ce, wannan rayuwa cike take da ƙalubale Uwani. Sai yanzu nake da na sanin ƙin bin shawarar Yaya Hamma da Burodami. Yaya Hamma har shanu ya sayar ya bani jari in dinga zuwa Kano ina sare-sare, amma wallahi na ƙi yarda saboda ni manyan kuɗi nake hari. Wani shekara na zagayowa ni dai zan tafi gida, magana ta gaskiya. Da dai na samu 'yan kuɗaɗen juya kasuwanci da ɗan kuɗin da zan sai ma Dada ɗan gidan da za ta zauna shikenan, ni daman ba wani abin nake nema ba. Ba ni namban Burodami in kira ko zan same shi. Jakarta ta buɗe na hango kuɗi sosai a saman jakar. Takardar da na rubuta lambar ta miƙo min. Na daddana lambar na kira, ta ƙaraci ringin babu wanda ya ɗaga. Na sake gwadawa bata sauya zani ba. An ƙi ɗaga wayar Uwani, zuwa gobe na sake gwadawa. Washe gari da safe muna kan karyawa sai hira ake ta yi a ɗakin. PA ce ta leƙo ta kira mu baki ɗaya ni da Uwani. Tashi mu je Iyabo, kin san halin almurar matan nan ba ta da daɗi. Tashi ne ina lashe hannuna muka je muka same ta da wani mutumi a zaune a kujera. Ashe shine wanda ya ma Uwani ciki. Magani Hajiya Babba ta miƙo ma Uwani a farar leda, jikinta na rawa ta amsa. Ga maganin nan na zubar da ciki. Ɗaya za ki sha sai ki tura biyu gabanki, ki jirayi zubar jini minti 30 da sha. Sannan ya ba da kuɗi wanda har ya fi ƙarfin kuɗin da nake bin ku ke da 'yar uwarki. Amma ki sani sisin kwabo ba za ki gani ba. Wanda ya baki ma in kika bani haɗawa zan yi in karɓe. Ku shirya zan mai da ku Jidda ku ci gaba da zama. Dan yana buƙatar ki nesa da garin da yake da ke da wanda ma ya san ki. Na haka ku je ku ɗebo kayan ku yanzu mu wuce. Kamfani ba ta bin ku ko sisi, sai ku je ku nemi kuɗi a Jidda. Rasa magana muka yi don takaici da mamakin zalunci irin na Hajiya Babba. Haka muka ɗauko kayanmu muka yi sallama da su Hajiya nan muka kama hanyar Jidda. A wannan gida na Jidda a nan muka ga abubuwa na tashin hankali. A nan muka ga masu ciki iri daban-daban. Yaranmu sun zama wasu irin ƙananan 'yan iska.
Suka ga yarinya ƙarama da buɗaɗɗen idanu, sai girke-girke wasu daga cikinsu suke ta faman yi. Abin mamakin ma abincin gida Najeriya suke dafawa, dambu, shinkafa da wake.
To nan za mu dakata, ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana like, mun gode.